Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata, masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 27 ga watan Shawwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 6 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi cikin izzar shi da buwayar shi ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Wasu baƙin al'amurra marasa daɗin ji da gani na nan suna ta wanzuwa cikin ƙasar mu ta Nijar. A ci gaba da shaida ma mahaliccin kowa da komi ya kawo mana kwanciyar hankali gami da sa'ida da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar. Sakamakon wani karan aikin da sojoji 15 tare da haɗin wasu mayagurbin 'yan siyasa suka gudanar da al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda sanadiyar shi ake ci gaba da yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Duk da kiraye-kirayen da duniya kenan tana yi, makwabta kowa daga cikinsu ya sabke nauyin hakkin maƙwabtaka bisa kan shi. An kwatanta ma waɗannan mutane cewa abin da suka yi ba daidai ne ba. Yanzu duk da shirin da 'yan ƙasa suka yi na tsawon wani lokaci suna jin tsoro, to a iya cewa fa tura ta kai bango. Saboda tsofaffi da 'yan yara, mazaje da mataye suna yin magana, suna kwaɗi, suna ƙarawa, su ba su gane an yamma da kare ba. Saboda ta bayyana ga hili dukkan maganganun da waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa su 15 suka kwaɗi maganar banza da wohi ce, game taƙaice, kwamfulo ne, cin amanar ƙasa ne suka yi da su da wasu 'yan siyasa, ba don komi ba sai don su biya bukatun kansu. Ana iya gane haka daga maganganun da ke fitowa daga cikin magoya bayansu, waɗanda tsakanin ƙarya da gaskiya suna son sai sun ba su kariya. To abu na Allah, duk lokacin da suka hito su yi ƙoƙarin su ba su kariya, sai abin ya koma tonan asiri, ya zamana wanda ma bai gane inda ake nihi ba sai ya gane ashe maganar gada ake kwaɗi daga ƙasa kus ta tabbata haka nan. Wagga rana ta 6 ga watan Mayu da muke ciki, ƙarfe 9 fa da rana ƙiri-ƙiri da safe katankar, aka ga bayyanar wasu mutane ɗauke da makamai cikin wani gari da ake ce ma Sola a gabashin Difa. Da ƙarfi da yaji suka tafi da mota asibiti da ake ce ma ambulance. Yanzu wajen kora a yi ƙoƙarin a samo motar nan kuma sai wasu abubuwa masu kwashewa da ake ce ma mine suka tashi. Shekaran jiya ma an ga bayyanar irin waɗannan abubuwa, mine wajen guda uku suke ta fashewa. Wanga fa a cikin jihar Diffa ne. Mutane suna gayi suna kwaɗi. An ga 'yan Boko Haram har da ma zama suke yi su yi taro, wanda wai aka ce sun ɗauki alwashin cewa aikin nan na aménagement hydro agricole da za a yi lada sun ji sun gani ba a yi ne. Jama'a, fi sabilillahi, wanga abu bai isa ya tada ma al'ummar ƙasa hankali ba? Mu gaya ma Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da sa'ida, lillahi ya agaje mu. To haka abin yake fa cikin jihar Tillabéri. Garuruwa da dama suna nan suna ta wacewa, suna kwararwa cikin birane. In ka ɗauki misalin yankin Sirba kaɗai, gari sun yi 27 waɗanda duk sun wace. A Bala Filingi haka abin yake. Kai hatta Kunis garin su Cani ana na ana ta wace mutane. Haka abin yake cikin yankin Sayi. Makalan da a barzance. Shin wai waɗanga sojoji 15 tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa da suka ingiza su suka aikata wanga aika-aika wanda sanadiyar shi yau ga halin da ƙasar mu ta tsinci kanta ciki? Shin jama'a, menene kima da daraja da matsayin mutumin da sanadiyar shi ƙasa gaba ɗaya su kutum yau al'amura duk sun bi sun lalace?
Babu kasuwanci, babu kwanciyar hankali, babu tsaro, babu fahimtar juna tsakanin al'umma. Ana na an sa ƙiyayya da gaba tsakanin wannan da wancan. Yau wata 9 ba gaba ba baya. Kun yi garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, Allah ya yi garkuwa da ku. Kuna ci gaba da neman da ƙarfi da yaji sai kun tozarta shi, kun walakanta shi. Amma kuma Allah na gwada muku cewa ɗaukaka gare shi take. Yau an kai matsayin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya samu ɗaukaka irin ta musamman. In ku kuɗi kuke badawa ko kuma tsoro kuke ba mutane ku ce da ƙarfi da yaji sai sun hito sun nuna suna goyon bayan ku. Yau ku diba birni da ƙauye, ciki da wajen ƙasa, ko ina ana kwaɗin sai Bazoum. Mai son ya ga misali ƙwaƙƙwara da kai ne ya kewaye marshe ya gani fi sabilillahi menene yake nan yana kwaruwa. To ya kamata ku fa gane cewa alama da take nuna cewa ya sami yarda wajen Allah. Ku diba yadda jama'a suke kyamar ku. Yanzu gashi safiya da marece ƙasashe makwabtanmu sai ƙara nisanta suke yi da wannan ƙasa tamu mai albarka. Duk da cewa akwai dangantaka da alaƙa irin ta kud da kud tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe. Amma ku diba ku gani, yau sai a ji a ce wagga ƙasa ta ce abincin ta ga a hita da shi. Waccan ta ce a'a, ita ma ai talakawanta ba su ƙoshi ba, don haka babu magana a ɗauki abincinsu a tai wata ƙasa da shi. Kuma duk wanga abu ya gaza sa ku zamna ku yi kanku karatun ta natsu. Kuna nan kuna biyan mutanen da suke ce muku a'a, kuna bisa hanyar gaskiya da dai sauransu, wani wane ne, wani wane ne. Wallahi summa tallahi, duk wanda bai ce muku abin da kuka yi ba daidai ne ba, ba masoyinku ba ne. Waɗanga mutane da kuka ga suna taɓa muku, suna ce muku a'a daidai ne kaza ma sa sure, wallahi ƙarya ce. Abin hannunku ne suke so. To yanzu ku diba ku gani, ku da kan kuna cikin tashin hankali, saboda wasu da ɓoye suke shigowa cikin gidajensu, daman ba su kwana tare da iyalinsu. Wasu sun kwashe iyalinsu sun kai su ƙasar waje, wasu sun kwashe iyalinsu sun kasu cikin barikin sojoji. To saboda Allah da Annabi ku gaya ma kanku gaskiya, wagga rayuwa ce ana zama na lahiya ba a yi komi ba. Ku rasa sakayyar da za ku yi ma Nijar, sai dai ku sa ta cikin mawuyacin hali. Shin wai dukiyar ga da kuke tarawa, saboda Allah da Annabi, ga wasu shekaru da gare ku, wani daɗi za ku ji nata? In ma ɗiyanku ne kuke tara ma, ku gane cewa abin banza ga banza shi ka tahiya. Un bien mal acquis ne profite jamais. Shekarun da da yawa daga cikin ku suka kai, wani daɗi za su ji na duniya? Da yawa daga cikin waɗanda suka butulce ma Allah, suka yi kahirci, abin nan da kuke ji ana kuɗi gare su gaskiya ne. Misali mai ƙayatarwa, ku tai ƙasar Masar, gawar Fir'auna tana nan ga hili. Allah ya bar ta don hakan ya zame ma mutane aya. Mutumin da ya kowa kangarewa har ya ɗauki matsayi Ubangiji ya azama kanshi. Allah ya gwada mai ƙarya ce shike yi, ya yi ɗan guntu. To ku ana ce muku ku bari abin da kuka yi ba ya yi, kuma gashi ƙiri-ƙiri Allah ma yana ta muku hannunku mai sanda, yana gwada muku misali, tunda duk abin da kuka taɓa sai ya lalace. Kun ce babu tsaro, yanzu abin ya taɓarɓarewa 100 saman 100 cikin hannunku. Kun ce san handama da babakere nan cikin ga kaɗai ta ishi 'yan ƙasa hujja. Kun ce 'yan uwa da amannan arziki, cikin ku wane ne abbe kawo ƙanan shi ko matan shi ko ɗan shi ko wani surukin shi cikin harkokin ga? Kun mai da Nijar tamkar mallaka wasu ƙwarorin mutane. Muku ce ku ji daɗi, wallahi ba za ku ji daɗi ba. Tunda babban misali, alert ta farko da Allah ya gwada muku shine kasa samun amincewa al'ummar ƙasa. Kuma wallahi babu yadda za a yi ku jagoranci jama'a da ƙarfi da yaji. Muna ga muku, muna ƙarawa, mulki irin na kama karya ba ya da tabbas, kowane lokaci yana iya wargajewa. Saboda kun hi kowa sani cewa babu soyayya da ƙamna tsakankaninku. Kowa yana jira ya samu damar wani daga cikin ku ya ci amana shi. Dama mun gaya muku cin tuwon kishiya ramko ne, abin da ka yi shi za a yi ma. Don haka jama'a 'yan ƙasa, Allah saka muku da alheri. Ku ci gaba da yi ma Nijar addu'a da fatan alheri. Kuma Allah ya kuɓutar da mana da mutanenmu na kirki a sahun gaba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Mutumin da ya gwada lalle ya zo ya jagorance mu fi sabilillahi. Kun kaɗa, kun raya, kun balkana, kun bancika, ba ku ga komi ba. Shirin sahe daban, na marece daban, duk abin da kuka tsara sai Allah ya wargaje shi. To hakan ga za a yi ta tahiya sai kun ji kwamats. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.